Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa rafi'u darajatil wadudu. Kashfil ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Na ga wannan itacen, nace bari in haska yan uwa da abokan arziki. Duk wanda ya niyya ya ɗauka yi, wanda bai yi niyya ya bari. Ni matsalan ka bai dame ni ba, wannan shirka ne, wannan meye ne bai dame ni ba. Ubangiji dai ne. In na yi shirka a nan zai je ya babbaka ni. Idan kuma na yi abun alheri zai je ya sa ni aljanna. To me ruwanka? In za ka yi ka yi, in ba za ka yi ka bari. Duk ɗan adam da yake so ya canju, ya fita daga cikin halin da yake, Allah ya taimaka mai ya tashi, Allah ya bashi canji a rayuwar shi, ya ɗauki wannan itacen. Gashi. Mu muna kiran itacen nan jefaga. Jefaga ma'anan shi kashe talauci. Mai gida, wannan itacen, duk wanda ya san wannan itacen, ka gani da gudu za ka samu, saboda in baka da sa'a ba ka samu. Kar ka ɗauka ya bushe ne yasa ya zama ko ya zama yellow haka, haka yake da. Ka duba shi ma, ɗanye ne shakaf. Itacen nan ne za ka nemo yanda yake haka guda bakwai. Ka saka turmi ka daka, ya yi laushi, sai ka zuba suga a ciki. Ka ƙara daka ya yi laushi sosai ka shanya. In ya bushe sai ka yi kaɗan kullum. Ka dinga zubawa a cikin wuta kana hayaƙi da shi. In ka samu sati za ka dakatar. Sati ɗaya sai ka dakatar. Ragowan sai ka nema man shanu. Ragowan sai ka nema man shanu. Idan ka samu man shanu wanda ba a narkar ba, kai da hannunka za ka narkar. Idan ka narkar da man shanu, ka narkar da man shanu, ragowan wannan da suga ɗin da ya rage, ka kwaɓa da man shanu. Ko su kwaɓu sosai, ba sun kwaɓu ba, to sai ka zuba turare mai kamshi a ciki, ka ringa shafa mai gida ka gani. Yanda wurin da kake Allah zai canja ka ne, kai da kanka sai ka ba Ubangiji girmansa. Billahi lazin ya kasance baka taɓa riƙe naira 100,000 naka na kanka ba, sai ka ga kana irga miliyan 10, miliyan 15. Ni da nake gaya maka na yi na samu. Na yi na samu shaka ma bana yi, shi yasa ni musu da mutum haka bana yi. In baka yadda ba kai ka zo gida na ka gani. Na taɓa riƙe ko ban taɓa riƙewa ba, wannan ai ba wanda zai gama da idon ka ma za ka gani. Itacen nan yana yin mallaka jijiyansa ne hajiya ko kuma Alhaji.